Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da ni ne Shuraihu Usman Inkiya na Fasin a cikin littafin Kisan Gilla, littafi na huɗu na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini. Kada ku manta, kuna sauraron littafin ne daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Kafin Sarki Zamaru ya gama rufe bakinsa, sai ya ji wata murya daga bayansa ta daka masa tsawa. Cikin hanzari shi da Boka Hirainu suka waiga baya don su ga waye. Ba wani ba ne suka yi arba da shi face Sarkin Yaƙi Amzad. Bisa wani gabjejen tsuntsu a sama cikin iska ya yi shigar yaƙi. Amzad na sanye da baƙin sulke, ya rataye wata shimfiɗaɗɗiyar takobi a gadon bayansa. A kwiɓin cinyoyinsa biyu waɗansu gajerun adduna ne guda biyu. Riƙe a hannunsa na hagu wata farar sanda ce siririya, an yi wa mariƙinta siffar ƙwarangwal na kan bil'adama. Komai da yake jikinsa baƙi ne, hatta takalmansa da garkuwarsa kuwa. Shi kansa Sarki Zamaru sai da ya ɗan firgita da ganin Sarkin Yaƙi Amzad a cikin wannan gagarumar shigan yaƙi, don bai taɓa ganin ya yi irinta ba duk irin yaƙe-yaƙen da yake fita. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin Shamilat da Sarki Zamaru, suka ƙura wa juna ido, tana mai daka masa harara cikin tsananin ƙiyayya, saboda sanin cewa shi ne ya kashe mata miji, ya raba ta da ɗanta, kuma ya jefa rayuwarta cikin ƙunci da wuya tsawon shekaru 25. Shi ma sai ya rinƙa yi wa Sarki Zamaru irin wannan kallo, har jikinsa ya soma tsuma, ya ringa kamar ya zara takobi ya afka masa. Shi dai Sarki Zamaru babu wanda yake jin haushi kamar Sarkin Yaƙi Amzad, domin tun da ya ƙura masa ido ko ƙiftawa ba ya yi. Kuma saboda tsananin ƙiyayya a zuci, sai da fuskar Sarki Zamaru ta ringa yin gyatsine. Bayan an yi wannan kallon kallo na tsawon 'yan daƙiƙu, sai Sarki Zamaru da Boka Hizairu suka dubi junansu suka bushe dariyar mugunta. Sannan Boka Hizairu ya dubi Sarkin Yaƙi Amzad ya ce, "Kai ƙaramin ƙwaro, ka yi sani cewa ai tun da ka kasa hana mu ganin bayan mai gidanka marigayi Sarki Hisham, to kai ma ba za ka gagare mu ba. Ina mai tabbatar maka cewa a nan wajen za mu gama da kai, sannan mu gama da waɗannan 'yan tsakin. Na rantse da darajar tsafi, a halin yanzu babu wani mahaluki a doron ƙasa, walau mutum ko aljan, wanda ya isa ya hana mu kammala cika babban burinmu a rayuwa." Ko da Boka Hirainu ya zo don a zancensa, sai Sarkin Yaƙi ya numfasa ya ce, "Kai tsohon azzalumi, maci amana kuma butulu, ka yi sani cewar ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Ina mai tabbatar maka da cewar kafin na bar wannan duniya sai na tabbatar da cewar wannan yaro ya ɗauki fansar ran mahaifinsa a kanku, kuma sai ya tarwatsa wannan burin naku na banza wanda daidai yake da mafarki." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Boka Amzad ya zunguri cikin tsuntsun da yake zaune a kai. Take tsuntsun ya zo gaban su Yarima ya sauka, wato ya fuskanci Sarki Zamaru. Sannan ya dubi Bawa Udais da Shamila da ce musu, "Ku koma can jikin dutsen da ke bayan bishiyar can ku zama 'yan kallo. Kada ku kuskura ku motsa daga wajen da kuke. Duk bala'in da za a yi, kada ku firgita. Ku yi yunƙurin guduwa, domin kuwa yunƙurin yin hakan za ku faɗa hannun waɗannan maƙiyan namu." Da jin wannan batu sai Bawa Udais da Shamilat suka bi umarni, suka ruga can wajen da Sarkin Yaƙi Amzad ya umarce su. Jikinsu yana rawa suka waiga cikin alamun matuƙar tsoro. Bayan sun isa jikin bishiyar, sai Sarkin Yaƙi Amzad ya dubi Lasmin ya ce, "Ranki ya daɗe, ga wanda kika shafe shekaru 10 kina farautarsa, wato makashin mahaifinki. Ga shi nan a gabanki, wato Sarki Zamaru, kamar yadda na baki labari a baya cewar wanda ya kashe mahaifinki na jikinsa ne kuma amininsa, wanda ya yarda da shi fiye da kowa a harkokin kasuwancinsa. Ki sani cewar domin ya danne dukiyarsa ne kimanin dinari miliyan 95,000 ya kashe shi. Har zuwa yanzu babu wanda ya san komai a kan lamarin face ni kaɗai.
Kuma ina da cikakkiyar shaida har guda biyu akan kisan gillan da ya yi wa mahaifinki, da kuma shaidar kuɗin da ya bashi har da lokacin da ya bashi da wurin da suka haɗu domin gabatar da wani babban kasuwanci a birnin Sin. Ranki daɗe, kin ga kenan yanzu abu biyu kike nema a wajen Sarki Zamaru. Na farko kina neman kuɗinki da kika gada a wajen mahaifinki, sannan kuma kina neman fassarar mahaifinki, don haka babu abun buƙatar mu fara kashe Sarki Zamaru a yanzu, har sai kin fara karɓar wannan dukiyar taki. Abin da yanzu nake da buƙata mu kama shi a raye, mu tsare shi a wajenmu, mu yi ta gana masa azaba har sai ya faɗi inda wannan dukiyar take. Daga nan sai mu farwa karagarsa. Shi kuwa wannan tsohon azzalumin Boka Hidayin da ke tare da shi, yanzu take za mu mai da labarinsa tarihi. Ko da sarkin yaƙi Amzad ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Zamaru tare da Boka Hidainu suka bushe dariyar mugunta. A lokaci guda tsawon 'yan daƙiƙu suna dariyan, sannan Sarki Zamaru ya turɓune fuska ya ce, "Ai inda babu ƙasa, a nan ake gardamar kokawa. Kawai ku zo mu yi ta ƙare a nan, domin ban ga amfanin hutun jaki da kaya ba." Ko da jin wannan batu sai sarkin yaƙi Amzad ya dubi Yarima da Nashmira ta ce, "Ni ku bar ni da Boka Hidainu, ko kuma ku tari Sarki Zamaru. Ke kuma Gimbiya sai dai ki zama 'yar kallo, kuma kada ki kuskure ki ce za ki saka hannunki a cikin wannan gumurzu da za a yi. Komai rintsi da tsanani kada ki ce za ki yaƙi mahaifinki, saboda na tabbata da cewa shi ma ba zai taɓa cutar da ke ba ko rayuwarki." Ko da sarkin yaƙi Amzad ya zo nan a zancensa, sai idanun Gimbiya Nasmira suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo mata. Kawai sai ta dubi Amzad ta ce, "Ba zan iya kallon abin da zai faru ba a nan, zan so na bar wannan wajen. Inda hali." Sarkin yaƙi ya numfasa ya ce, "Ai wannan ba matsala ba ne." Nan take tsuntsun Amzad ya sauko bisa turba, ya sauko daga kan tsuntsun ya dubi Nasmira ta ce, "Maza ki hau wannan tsuntsun nawa, zai kai ki maɓoyata inda za ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Lallai idan muka gama wannan yaƙin za mu riske ki a can." Kada duk abin da ya faru ba tare da wata gardama ba kuwa sai Gimbiya Nasmirat ta haye kan wannan tsuntsun ya tashi ta sama, yana mai juyawa da baya. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Nasmirat ta juyo ta haɗa idanu da mahaifinta Sarki Zamaru, ta ga fuskarsa a murtuƙe take babu ko annuri. Ko da ya ga wannan tsuntsun sai zai tafi da ita, sai ya ƙwalla mata kira ya ce mata kawai. Sai Gimbiya Nasmirat ta kau da kai da fuskarta ga barin kallonsa a lokacin da hawaye ya sake suɓuto mata karo na biyu. Nan da nan tsuntsun ya luluƙa da ita cikin sararin gajimare ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Faruwan hakan ke da wuya sai Sarki Zamaru ya zara takobinsa guda biyu yana mai saukowa ƙasa da kan dokinsa ya tunkari Yarima da Lasmin gadan-gadan. Boka Hidainu sarkin yaƙi Amzad kuwa sai suka taho ga juna, kowannensa fuskarsa na yin gyatsine saboda tsananin fushi gami da ƙiyayyar juna. Ko da ya rage shaura bai fi taku shida ba su haɗu, sai Boka Hidainu ya rikiɗe ya zama wata shirgegiyar kada mai tsawo da kaurin gaske. A iya yawon duniyar Amzad bai taɓa ganin gada mai girmanta ba. Ko da ganin haka sai shi ma Amzad ya rikiɗe ya zama wata narkekiyar macijiya wacce kaurinta da tsawonta ya ninka na kadar sau uku. Ai kuwa sai kadan ya nufi cikin wannan ƙorama, ita ma sai ta bi kadan, suna haɗuwa a cikin ƙoramar suka kacame da masifaffen faɗa. Al'amarin Yarima da Lasmin kuwa, ko da suka ga Sarki Zamaru ya zare takobinsa guda biyu ya dirfafo su, sai su ma suka zare nasu takubban suka tsaya cak a inda suke suna jiran ƙarasowarsa. A nan ne Yarima ya dubi Lasmin ya ce, "Ranki daɗe, ki yi amfani da duk irin salon yaƙin da kika ga ina yi, domin ta haka ne kaɗai za mu iya kare kanmu daga sharrin wannan tsohon maƙiyi namu." Lasmin ta ce, "Idan kuma shi ya zo da wani salon wanda ya fi namu?" Yarima ya ce, "Ai duk irin salon da ya zo mana da shi mu ma shi za mu yi. Kin san na samu horo a wajen sarkin yaƙi, kuma babu salon da ban iya ba." Lasmin ta ɗan yi murmushi ta ce masa, "Ashe malaminmu ɗaya ne, domin ni ma a wajen sarkin yaƙi Amzad na samu horona. Ina dai haka ne ba mu da matsala. Amma fa ka sani wannan mutumi ba ƙaramin annoba ba ne a tare da mu, kuma shirinsa ya wuce duk yadda muke zato.
Kawai dai mu yi iyayenmu wajen ganin mun gama da shi. Kafin Yarima ya buɗi baki ya ƙara magana, sai kawai suka hango Sarki Zamaru a sama kamar an harbo shi. Kafin su yi wani abu, ya daki ƙirajensu da ƙafafunsa guda biyu. Saboda ƙarfin dukan da ya yi musu, sai da kowannensu ya yi sama suka yi baya suka faɗo ƙasa tim bisa gadon bayansu. Sai gashi kowannensu ya furzar da jini daga cikin bakinsa. A wannan lokaci tuni Sarki Zamaru ya jira ƙasa bisa ƙafafunsa biyu yana mai ƙura musu idanu. Kawai sai Sarki Zamaru ya bushe da mugunta lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa ya ce, "Yanzu a haka ne kuke tunanin za ku iya samun galaba a kaina? Na rantse da darajar karagata, ko shi malamin naku ne ya kusance ni sai dai a ɗauki buzunsa. Domin shirina ya fi nasa, ni murucin kan dutse ne wanda ban fito ba sai da na shirya. Babu wani maƙiyana wanda ban yi tanadin ganin bayansa ba. Yanzu take a nan zan yi muku kisan gilla irin wanda ba a taɓa yi wa wani ba a wannan nahiyar tamu." Ko da jin wannan batu sai Lasmin da Yarima suka dubi junansu. Kawai sai suka yi wata irin tasowa sama daga tsaye kamar an saki majajjawa. Kafin Sarki Zamar ya sake yin wani yunƙuri, sun dako tsalle sama zuwa ƙasa. Ai kuwa sai Yarima ya daki fuskar shi da ƙafarsa, ita ko Lasmin ta daki ƙirjinsa da ƙafafuwanta guda biyu. Saboda ƙarfin dukan sai da Sarki Zamar ya yi baya kamar an janye shi da majajjawa. Bayan shi ya garu da jikin wata bishiya ya faɗo a ƙasa a galabaice yana mai tofar da gudan jini daga bakinsa. Amma hakan bai saka ya yadda takubban da suke hannunsa ba. Kawai sai ya sake miƙewa tsaye zumbur kamar babu abin da ya same shi, yana mai gyara tsayuwarsa. Da ganin haka sai su ma suka rugo zuwa kansa, aka kacame da sabon azababben yaƙi. Ya zamana cewar suna kai masa sara da suka cikin tsananin zafin nama, shi ma yana mai da martani. Sai dai ka ji ƙarar haɗuwar takubansu tamkar ana dukan ƙarafa a maƙera. Wani lokacin har tartsatsin wuta ke tashi gami da hayaƙi sakamakon gogayyar takubban uku. Babu abin da zai baiwa mutum tsoro a cikin wannan yaƙin face yadda jaruman uku suke yaƙi da matuƙar zafin nama, kuma da dukkan ƙarfinsu cikin burin gaggauta ganin bayan junansu. Kai da ganin yanayin gumurzun ka san cewa duk wanda ya yi kuskure kaɗan daga cikinsu tasa ta ƙare. Kamar yadda ake yin wannan mummunan artabu a tsakanin Sarki Zamar da su Yarima, haka ake yin sa tsakanin Amzad da Boka Hidainu a cikin wannan korama. Duk sa'ad da wannan kada ta samu sa'ar laftar jikin wannan macijiyar da bakinta, idan ta gatsa da haƙoranta sai ta ci kamar ƙarfe ta gatsa, ko alamar ƙwarzane babu. Haka ita ma ƙatuwar macijiyar idan ta samu nasarar fara haɗiye kadan sai ta ji kamar wuta take haɗiya, don haka ba shiri take amayar da ita. Idan kuma macijiyar ta samu nasarar karna da jikin kaɗan da nufin ta matse shi ta karere dukkanin ƙasusuwan jikinsa, sai ta ji ta kasa domin ji take kamar dutsen lu'ulu take matsewa. Ohoho, tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce bala'i ba a sa masa rana, kuma duk mai rabon shan duka sai ya sha ta. Sai da wannan kada da macijiya suka shafe sama da sa'a 3 suna kokawa da birgima gami da cizon su junansu a cikin wannan korama. Wani lokacin ma idan suka rukunkume jikin juna sai ga sun nutse zuwa ƙasan koramar sun sake tasowa sama suna hargitsa ruwan koramar gaba ɗayansu tamkar za su ƙarar da shi. Wuya mai saka dole ƙanwan naƙi lokacin da macijiyar da kadan suka ji sun galabaita ainun, sun sha ruwa sun gaji kuma jiki ya jigata, sai suka saki junansu ba shiri suka faɗo daga cikin koramar, kowannensu ya koma gefe ɗaya. A sannan ne kuma kowanne ya rikide zuwa ainihin halittarsa ta bil'adama. Gashi dukkansu suna haki kamar ransu zai fita, ko miƙewa tsaye ba sa iya yi. A haka suka tsaya suna kallon kallon juna tamkar za su cinye kansu har zuwa kimanin daƙiƙa 160, sannan suka miƙe tsaye a tare suna yin murmushin mugunta. To kada ku manta kuna sauraron littafin Kisan Gilla ne, littafi na huɗu daga bakin ne Shiraihu Usman Inkiya 9% a nan YouTube a tashar Hausa Novel. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Boka Hidainu ya dubi sarkin yaƙi Amzad ya ce, "Tabbas ka samu babban shiri. Gumurzun da muke yanzu ya tabbatar min da cewa ba za mu iya hallaka junanmu da ƙarfin sihirin tsafi ba. Don haka yanzu lokaci ya yi da za mu jarraba juna da ƙarfin damtse. Daman kai kaɗai ne jarumin da ban taɓa yin gumurzu da shi ba a gaba ɗaya wannan nahiyar tamu. Daga cikin fitattun jaruman da suka yi shuhura Sa'ad da Boka Hidaini ya zo nan a jawabinsa, sai sarkin yaƙi Amzat ya kamu da mamaki, kuma ya dube shi cikin alamun rashin yadda ya ce, "Yaushe ne ka fafata da gaba ɗaya fitattun jaruman wannan nahiyar tamu?" Ko da jin wannan batu sai Boka Hidaini ya bushe dariyar mugunta, sannan ya ce, "Ashe ka manta da jarumi mai baƙar hular ƙarfe kenan, wanda ya hana ka amsar kambun gasar jarumta shekaru 7 da suka gabata a can birnin Shamshal?" Ko da jin wannan tambayan sai mamaki ya ƙara turnuƙe sarkin yaƙi Amzad, yana mai nuna Hidainu da ɗan yatsansa cikin alamun kaɗuwa ya ce, "Daman kai ne wannan jarumin mai baƙar hular ƙarfe wanda har aka gama gasar babu wanda ya ga fuskar shi?" Boka Hidainu ya gyaɗa kai ya ce, "Tabbas ni ne wannan jarumin, kuma ka sani cewa ragas muka yi ni da kai a wannan gasar, babu wanda ya tafi da wannan kambu. Abin da nake nufi ba mu yi yaƙi gaba da gaba ba, shine ba mu yi yaƙi ido na kallon ido ba, sai yanzu za mu yi. Lallai yau ne za mu fidda raini a tsakaninmu." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Boka Hidainu ya miƙe tsaye yana mai zara takobinsa, kuma ya buɗe hannayensa yana mai kallon sarkin yaƙi Amzad ya ce, "Maza ka miƙe mu fafata ba tare da wata gardama ba." Sai sarkin yaƙi Amzad ya miƙe tsaye, shi ma ya zara tasa takobin yana mai gyara tsayuwarsa. Sannan ya dubi Boka Hidainu ya ce, "Tabbas ka burge ni da ya zama cewa baka fito ba sai da ka shirya. Ai ba a samun duniya a banza, sai dai kash baka kama turba mai kyau ba, domin shi zalunci baya ɗorewa. Ka tambayi masana tun daga farkon wannan duniyar kawo yanzu, babu wani azzalumin sarki ko boka ko kuma jarumin da ya dawwama a doron ƙasa, sai dai kawai ya ci zamaninsa ya shuɗe kamar bai taɓa wanzuwa ba." Amzad na gama faɗin hakan sai ya afka wa Boka Hidainu suka kace mai da safin masifaffen yaƙi. Ho ho ho, idan tsohon hannu ya haɗu da takwaransa, dole ne a ga tuggu, wayo, gami da makircin yaƙi, kuma dole ne a ga ƙwarewa, jajircewa da sanin dabarun salon yaƙi kala uku. Ma'ana sai gashi suna kai wa junansu sara da suka cikin zafin nama, gami da naushi da bugu, hannu da ƙafa da kuma yin tsalle. Suna yin alkafira suna shallake juna tamkar sun kasance tsuntsaye masu fuka-fukai. Inda a ce akwai 'yan kallo a lokacin da ake yin wannan baƙin gumurzu, to da ihunsu da shewarsu ne zai cika dajin gaba ɗaya, domin ba su taɓa ganin jarumtaka irin wannan ba. Bugu da ƙari, duk wanda ya tsaya yana kallon wannan fafatawa to ba zai taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba, saboda bala'in da ke faruwa a wajen zai iya samunsa kuma ya sami duk wata halitta mai rai da ke wajen. Kamar yadda ake wannan yaƙin a ɓangaren sarkin yaƙi Amzad da Boka Hidainu, haka abin ya kasance a ɓangaren sarki Zamar da su Yarima. Amma ko da aka shafe awa guda ana gumurzu sai labari ya sha bamban, komai ya sauya. Ba komai ne ya haddasa haka ba face alamar gajiya a jikinsu. Shi sarki Zamaru sai ya zamana sannan ne ma yake jin sabon ƙarfi a jikinsa. Hakan ne ya tabbatar musu da cewar ya fi su samun horo a jikinsa na jarumta da kuma juriya da daɗewa ana gumurzu. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin Yarima kenan, domin ya tabbatar idan aka ci gaba da wannan gumurzun a haka har tsawon wata rabin sa'ar, to ko da bai samu nasara a kansu ba, to zai yi musu babbar illa. Nan fa Yarima ya soma tunanin dabarar da ya kamata su yi don ceto kansu da kuma samun nasara akan maƙiyinsu. Yana cikin wannan tunanin ne sarki Zamaru ya shammace su ya wata irin katantanwa a tsakiyarsu tamkar an murza mazari. Ai kuwa sai ya yi nasarar yankan Lasmin a cinyarta, kuma ya yanke Yarima a kafaɗarsa ta hagu. Su duka su biyun sai suka ƙwalla ihu sakamakon zafi da zogin da suka ji a lokacin da jini ya yi feshi daga cikin jikinsu. Ko da sarki Zamar ya ga ya samu wannan nasara, sai ya ƙara yunƙurawa cikin zafin nama da shammace, ya kawo wa Yarima suka a takobi a ciki, ita ko Lasmin ya kai mata sukar a gadon bayanta. Ko da Lasmin daga takobin za ta soke Yarima, sai ta yunƙura da dukkan ƙarfinta ta sha gaban Yarima. Ai kuwa sai tsinin takobin ya soke ta a saman kafaɗarta ta baya, ɗaya takobin kuma ta soke ta a gadon bayanta, ya zama kenan ta kuɓutar da rayuwar Yarima. Kawai sai ta durƙusa ƙasa cikin mugun yanayi mai kama da suma. Ganin yanayin da ta shiga ne ya saka Yarima ya kurma uban ihu mai firgitarwa, ya daga tsalle sama ya doki ƙirjin sarki Zamaru da ƙafafunsa biyu. Saboda ƙarfin dukan sai da sarki Zamaru ya yi tsalle sama da baya tamkar an cinye shi da ƙugiya, ya faɗi can gefe ɗaya. Kafin ya miƙe tsaye sai ya ga wata guguwa ta lulluɓe Yarima Lasmin ta yi sama da su sun luluƙa kafin ƙiftawar ido sun ɓace ɓat. Ko da sarki Zamaru ya juya ya duba wajen da ake gumurzu tsakanin Boka Hidainu da Amzad, sai ya ga babu sarkin yaƙi sai Boka Hidainu yana ta tsafe-tsafensa don ya ga inda Amzad yake, amma babu, ya gagara.
Ko da ganin haka sai Sarki Zamaru ya taƙarƙare kurma uban ihu cikin tsananin baƙin ciki. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarkin Yaƙi Amzad da kuma Sarki Zamaru a lokacin da suka kawo musu farmaki na farko a cikin farautar da suke yi musu. Al'amarin Gimbiya Musaira kuwa, lokacin da ta hau wannan tsuntsun na Sarkin Yaƙi Amzad, ya tashi da ita sama ya lulluƙa da ita a cikin gajimare, sai ya yi ta tsala gudu da ita, suka yi ta keta gajimare ba sassauci har tsawon kimanin rabin sa'a. Kawai sai gani ta yi sun iso wani babban daji mai tarin ni'ima, akwai bishiyoyi kala-kala gami da tarin 'ya'yan itatuwa na ci iri-iri, ƙoramai kuwa da koguna ga su nan birjik gami da manyan duwatsu da tsaunuka. Kwatsam sai Musaira ta hango wani babban gida ginin dutse da dutse a tsakiyar dajin. Shi dai wannan gidan an yi masa gini na ƙawa wanda komai isar mai mulki ko attajiri sai ta burge shi. Kai tsaye tsuntsun ya tunkari ƙofar wannan gidan, ya ɗirgo ƙasa ya sauka bisa turba. Da farko sai Musaira ta firgita bisa ganin wannan ƙaton gwaggon biri ƙiƙam a ƙofar gidan. Tun da ta zo duniya ba ta taɓa ganin gwaggon biri mai girman wannan ba, domin tsawon shi ya kai kamu 33 kuma faɗin ƙirjinsa ya kai kamu 6. Can sai ta tuna ai sarkin yaƙi Amzad ne ya saka aka kawo ta wannan gidan. Don haka sai ta ji hankalinta ya kwanta, ta cire dukkan tsoro daga cikin zuciyarta ba tare da wata fargaba ba sai Musaira ta yunƙura domin ta sauko daga kan wannan tsuntsuwar take zaune, amma sai ta kasa saboda nisan ƙasa daga kan tsuntsun, idan ta ce za ta ɗauko za ta iya karyewa ko kuma ta samu targaɗe. Bisa ga mamaki sai ta ga wannan ƙaton gwaggon birin ya tunkaro ta. Da zuwan shi gaban wannan tsuntsu sai ya miƙa hannun shi biyu ya kamo kafaɗun Musaira, ya ɗauko ta cak ya sauke ta a ƙasa. A hankali sannan ya wuce gaba zuwa cikin wannan gidan tana biye da shi. Gidan yana da zurfi sosai, kuma sai da suka keta ta cikin fadoji biyar sannan suka iso wani babban falo wanda ya ƙawata ainin duk irin ƙawar da ake shiryawa a gidan sarautar Sarki Zamaru, sai gashi ta zama 'yar ƙauye a cikin wannan gidan, domin ƙawar ta ninka ta gidan sau uku. Nan take Musaira ta yi arba da abin da ya tsananin kaɗa ta, ba kowa ta gani ya face Kimaratu. Tana tsaye a wajen wani faffaɗan teburi wanda ke cike da kwanukan abinci kala-kala, ƙamshin abincin ya cika falon gaba ɗaya. Da isowar gwaggon birin tare da Gimbiya Musaira, sai birin ya rusuna ga Kimaratu sannan ya juya ya tafi ya bar su su biyu kacal a tsaye. Kimaratu ta rusuna ga Musaira cikin biyayya ta kwashi gaisuwa sannan ta ce, "Barka da zuwa ya shugabata, ga kujera ki zauna. Ki fara cin abinci kafin sarkin yaƙi su dawo." Sa'ad da ta ji wannan batu sai ta dubi Kimaratu cikin tsananin mamaki ta ce mata, "Ya aka kika tabbatar da cewar za su dawo nan a raye? Ni kaina ban ɗauka zan zo nan wajen a raye ba. Kuma yanzu babu wanda ya san halin da suke ciki tunda sarki Zamaru da Boka Hidainu sun tare su." Ko da jin wannan batu sai Kimaratu ta bushe dariya, al'amarin da ya ƙara baiwa Musaira mamaki kenan. Maimakon ta ƙara ba ta amsa sai ta kama hannun Gimbiya Musaira ta ja ta zuwa kan kujera ta zaunar da ita, ta zuba mata abinci ta ce mata, "Ya shugabata, ki soma cin abinci domin ki samu nutsuwa, sannan sai mu yi hira cikin kwanciyar hankali ba tare da wata gardama ba." Sai Gimbiya Musaira ta fara cin abinci, ita ma Kimaratu sai ta zauna ta zuba wa kanta abinci ta fara ci. Tsawon 'yan daƙiƙu suna cin abincin ɗayansu bai ce uffam ba. Daga can sai Gimbiya Musaira ta ajiye cokalin ta daina cin abinci. Ko da Kimaratu ta ga haka sai ta ajiye nata cokalin ta dubi ta ce mata, "Ya shugabata, tunanin me kike yi ne?" Musaira ta girgiza kai ta ce, "Na yi babban kuskure na baro su Yarima a wancan dajin. Kamata ya yi na tsaya a yi komai a kan idanuna." Ko da jin wannan batu sai mamaki ta ni'ima ta ce, "Ke kuwa menene dalilin da yasa kika ce kin yi kuskure kika baro su Yarima a can dajin?" Musaira ta ce, "Akwai abin da nake zargi nake son na tabbatar da shi. Ki yi haƙuri, ba zan iya sanar da ke wannan al'amarin ba. Amma idan lokacin da ya dace ki sani yayi za ki sani." Ko da jin wannan batu sai Kimaratu ta kasa gane abin da Musaira ke nufi. Don haka sai ta sake buɗe baki da nufin ta yi mata wata tambayar. Amma sai Musaira ta tari numfashinta da cewar, "Wai shin idan ban da biri babu kowa a cikin wannan ƙaton gidan ne?" Kimaratu ta ce, "A'a, akwai hadimai amma ba a ganin su sai idan lokacin yin aikinsu ya yi, da zarar sun gama za a neme su a rasa. Shi kuwa wannan biri duk da rana da dare yana nan baya gusawa ko ina, saboda shi ne mai gadi." Musaira ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ni dai hankalina bai kwanta ba da zaman mu a nan.
Saboda na fahimci shirin mahaifina da na Boka Hireni ya wuce tunanin Sarkin Yaƙi Amzad, domin kuwa za su iya kawo mana hari har nan don a koyaushe. Ke ni yanzu ma zuciyata bugawa take yi da ƙarfi saboda tsoron abin da ka iya faruwa ga su Yarima. Kafin Musaira ta gama rufe bakinta sai suka ji an turo ƙofar falon. Cikin kaɗuwa da firgici suka waiga domin su ga ko su waye suka turo wannan ƙofar. Kuna sauraron littafin Kisan Gilla ne, littafi na biyu daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kada ku To kada dai ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Cikin kaɗuwa da firgici suka waiga suka ga ashe Sarkin Yaƙi Amzad ne suke shigowa. Cikin matuƙan farin ciki Nusaira da Kimaratu suka miƙe zumbur suka ruga zuwa gare su. Suka tarye su, amma ko da suka hango Yarima a can baya goye da Gimbiya Lasmin ga rauni a kafaɗarta, kuma tana cikin wani irin mugun hali mai kama da suma, sai hankalinsu ya ɗugunzuma. Cikin hanzari Amzad ya kai Yarima cikin wani ɗakin barci a kwantar da Lasmin bisa wani shimfiɗaɗɗen gado na alfarma. Take Amzad ya tafa hannunsa sai ga wata budurwa aljana ya ce, "Dunaila, maza ki ceto rayuwar Gimbiya, ki sani cewar Sarki Zamaru ne ya soke ta takobinsa a kafaɗa da gadon bayanta." Ko da jin haka sai Dunaila ta dubi raunukan da sauri, sannan ta girgiza kai cikin alamun damuwa ta ce, "Haƙiƙa rayuwar Lasmin na cikin mugun hatsari. Zan iya yi mata magani ta samu sauƙi na tsawon kwanaki 7 kacal, amma ciwon zai kuma dawowa ya zama ajalinta farat ɗaya." Ko da jin wannan batu sai hankalin kowa ya ɗugunzuma, har da ni kaina mai karanta muku wannan labari. Amzad ya kama kafaɗun Dunaila ya girgiza kuma ya dubi ta cikin ɗaga murya ya ce, "Duk yadda za a yi ki ceto rayuwarta, in ban da haka ina amfanin ki na uwar likitocin aljanu? Ki tuna fa ke 'yar gado ce, kakan kakanki ma har ya bar duniya ba a sami kamar sa ba cikin likitocin aljanu." Dunaila ta kaɗa kai gami da ajiyar numfashi sannan ta ce, "Duk abin da ka faɗa gaskiya ne, hanya ɗaya za a bi idan ana son ceto rayuwar Lasmin, dole a tsoma waɗannan takubban guda biyu waɗanda Sarki Zamaru ya soke ta da su a cikin ruwan tsimin tsafinsa, a ɗebo tsimin a baiwa Lasmin ta sha. Wannan shi ne kaɗai makarin wannan dafin da ke jikin takobin." Wanda a halin yanzu dafin ya shiga cikin jikinta. Ko da aljana da ta zo nan a jawabinta, sai hankalin kowa ya sake ɗugunzuma, musamman hankalin Bawa Udes, domin komawa ya yi gefe ɗaya ya zauna ya fara kuka. Nan fa aka yi jugun-jugun ana tunani da nazarin al'amarin har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ce uffam ba. Zuwa can Dunaila ta dubi Yarima ta ce masa, "Ya aka yi Sarki Zamaru ya soki Lasmin da takubba biyu a lokaci guda alhalin kana taya ta yaƙarsa?" Yarima ya ce, "Ai a lokacin ne yake so ya kashe shi ne ta sha gabana don ceton rayuwata." Ko da jin haka sai Musaira ta ce, "A kan wani dalili Lasmin za ta sallama rayuwarta don ceton taka rayuwar, alhalin ba ta kasance 'yar uwarka ba? Hasali ma yau kwanaki kaɗan da haɗuwarku da juna." Ko da jin wannan batu sai kowa ya ƙura wa Musaira idanu, nan take ta ji kunya ta kama ta, don haka sai ta sunkuyar da kanta ƙasa ba ta ƙara cewa komai ba. Nan take Dulaina ta haɗa musu magunguna aka ɗora wa Lasmin a baki ta sha, kuma aka shafa mata shi a kan raunuka biyu. Gama hakan ke da wuya sai ta dawo cikin hayyacinta har ta iya buɗe idanunta. Ko da ta haɗa ido da Yarima sai ta kama murmushin farin ciki. Ita kuwa Gimbiya Musaira sai ta ji kishi ya turnuƙe ta, amma sai ta dake bata nuna kishin nata ba. Tilin ta dubi Sarkin Yaƙi Amzad ta ce, "To ni zan tafi, amma ku tabbatar da cewa kun je kun sato waɗannan takubban biyu da ke hannun Sarki Zamaru. Kun je kun tsoma su a cikin wannan ruwan na tsimin tsafinsa, kun ɗebe shi kun baiwa Lasmin ta sha kafin cikar kwanaki 7 masu zuwa don kashe dafin da ke cikin jikinta. Na san kuma tunanin yadda za ku iya samun wannan nasara. Zan ba ku shawara guda biyu. Ku nemi mutum biyu waɗanda suka san sirrin gidan sarautar tsawon shekaru ɗaya. Ɗaya daga cikinsu ya kasance jinin gidan ne, ɗayan kuma ya kasance babban hadimi ne na gidan. Da wannan furuci nake muku sallama, sai an kawo wannan ɗumin za a sake nema na. Ya shugabana." Aljana Dulaina tana gama faɗin haka sai ta ɓace ɓat tamkar ba ta taɓa wanzuwa a wajen ba. Amzad ya yi shiru yana kallon kowa a wajen ɗaya bayan ɗaya, ko da ya zo kan Bawa Udes sai ya ga jikinsa na tsuma kuma idanunsa sun zazzaro, alamun tsananin tsoro sun bayyana ƙarara a tare da shi.
Ko da ganin haka sai sarkin yaƙi ya zo gaban shi ya durƙusa kuma ya dube shi a cikin nutsuwa ya ce, "Duk yadda zan yi na tserar da lafiyarka da rayuwarka sai na yi. Yanzu dai ku biyu ne rak za ku iya taimakawa Lasmin a ceto rayuwarta, da kai da mahaifiyar Yarima ne kaɗai kuka san sirrin gidan sarautar Sarki Zamaru fiye da kowa. Kun san a inda Sarki Zamaru yake ajiye tsumin tsafinsa, kuma kun san masu kula da tsumin tsafin, da kuma lokacin da za a iya fakar numfashin shi a ɗebo tsumin. Ni kuma zan yi ƙoƙarin sato takubban guda biyu, kun ga kenan nawa aikin shi ne farko sannan naku. Sa'ar mu ɗaya babu yadda za a yi Boka Hidayar da Sarki Zamaru su taɓa gano nan inda muke yanzu, bare har su kawo mana hari. Amma akwai dokokin da za ku kiyaye idan har kuna son mu kare kanmu. Yanzu aikin da ke gabana dole ne na ƙera takubba da suke iri ɗaya sak da na Sarki Zamaru." Lokacin da sarkin yaƙi Amzad ya zo nan a maganarsa, sai Gimbiya Musaira ta turɓune fuskar ta ce, "To wai shin duk ɗan mu ceto rayuwar Lasmin za mu jefa rayuwarmu cikin haɗari? Kai za ka tafi sato takubban Sarki Zamaru, wanda a dalilin haka Sarki Zamaru za su iya tarɓarka su cutar da kai. Mahaifiyar Yarima da Bawa Udes kuma za su sayar da rayuwarsa su tafi zuwa can gidan sarautar Sarki Zamaru dan ɗebo wannan tsumin tsafi. Alhalin Sarki Zamaru yana neman su ya kashe su. Ai wannan ma ganganci ne, domin za a salwantar da rayuwar mutane uku kenan saboda rayuwa guda ɗaya." Ko da jin haka sai ran Yarima ya ɓaci, bai san sa'ad da ya daka wa Gimbiya Musaira tsawa ba ya ce, "Shin ke baki ga yadda Lasmin ta sai da rayuwarta ba domin ceto rayuwata? Ko godiya baki yi mata ba a matsayinki na 'yar uwata?" Kafin Yarima ya gama rufe bakinsa sai idanunsa suka kama lumshewa a lokacin da jiri ya ɗebe shi, sai gani suka yi ya yanke jiki ya faɗi ƙasa. Gaba ɗayansu suka ruga zuwa kansa a ɗimauce. Cikin sauri sarkin yaƙi Amzad ya duba jikinsa sannan ya yi masa magani. Aka ɗauke shi aka shigar da shi cikin wani ɗaki mai kyau aka kwantar da shi. Sannan ne sarkin yaƙi ya tura aka ɗauko Shamilat mahaifiyar Yarima daga can wani ɓangare na daban da aka kwantar da Yarima. Ko da Shamilat ta ga ɗanta a kwance cikin mawuyacin hali sai hankalinta ya ɗugunzuma ta fara kuka. Ko da ganin haka sai sarkin yaƙi Amzad ya dube ta cikin murmushi ya ce, "Kwantar da hankalinki ya shugabata, ɗanki zai warke sumul, irin halin da Lasmin ta shiga shine ya same shi, ma'ana dafin takobin Sarki Zamaru ne a jikinsa, saboda ya yanke shi takobin." Gama faɗin haka ke da wuya sai sarkin yaƙi Amzad ya ɗauko wannan maganin da aljana Duniya ta haɗa wa Lasmin ya baiwa Yarima ya sha, kuma ya shafa masa akan ciwukan da aka yi masa. Sannan ya dube shi ya ce, "Yanzu kai ma za ka tsira daga sharrin wannan dafin iya tsawon kwana 7. Don haka dai kai da mahaifiyarka sai ku taya mu da addu'a Allah ya ba mu sa'ar samo waɗannan takubban na Sarki Zamaru." Gama faɗin hakan ke da wuya sai sarkin yaƙi Amzad ya dubi Gimbiya Musaira ya ce, "Zo mu je mu tattauna, domin ni da ke ne za mu yi wannan aiki na sato takubban Sarki Zamaru. In babu ke ba za mu samu nasara ba." Nan take sarkin yaƙi Amzad da juya ya fice daga cikin ɗakin. Ita kuwa Musaira sai ta bi shi sauri tana waigen Yarima da ke kwance tana mamakin yadda za a ce wai in babu ita ba za a iya sato takubban Sarki Zamaru ba. Sai da suka yi ‘yar doguwar tafiya a cikin gidan suka iso wata ƙatuwar fada ta musamman. Suna isowa dab da ƙofar shiga fadar sai Musaira ta ga waɗansu kyawawan kuyangi na aljanu guda biyu a tsaye. Nan take kuyangin suka rusuna ga sarkin yaƙi Amzad suka kwashi gaisuwa, sannan suka buɗe musu ƙofa suka shige. Suna shiga fadar sai Musaira ta zama cikakkiyar 'yar ƙauye, ta kama kalle-kalle saboda ƙawar da ke cikin wannan fadar ya ninka na can inda suka baro sau 10. Bai yi sa sarkin yaƙi Amzad ya zauna yana yin bauta a gidanmu tsawon shekaru, alhalin yana da irin wannan daula a gidan duniya? Tambayar da Musaira ta yi wa kanta a cikin zuciyarta kenan kuma ta kasa baiwa kanta amsa. Kai tsaye sarkin yaƙi Amzad ya ja Gimbiya Musaira zuwa kan waɗansu kujeru na alfarma waɗanda aka yi su da farin lu'ulu'u suka zauna zaman su ke da wuya sai ta ga fadar ta cika maƙil da hadiman aljanu sama da su 1000, dukkaninsu sai suka zube ƙasa gaban Amzad suka kwashi gaisuwa, sannan kowannensu ya samu kujera ya zauna wajen ya yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. A wannan lokaci ne sarkin yaƙi Amzad ya dubi waɗannan hadiman aljanu gaba ɗayansu cikin nutsuwa ya ce, "Ya ku ɗaukokin wannan gida nawa, ku yi sanin cewa ban tara ku a nan ba domin komai ba sai domin sanar da ku cewa zan tafi aiwatar da wani babban aiki mai mugun hatsari domin ɗauko takubban Sarki Zamaru. Ina son ku sake tsaurara tsaro a gidan nan fiye da koyaushe, domin idan kuka bari wata halitta guda ɗaya ta samu nasarar shigowa gidan nan bayan bana nan ko a lokacin da na dawo, to a lokacin ayyukanku Ko da jin haka sai gaba ɗaya hadiman suka sunkuyar da kawunansu ƙasa. Shugabansu ne ya ɗago kai ya dubi sarkin yaƙi Amzad cikin ladabi da nutsuwa ya ce, "Ya shugabana, kamar yadda muka yi tsaron wannan gida tun zamanin iyayenka da kakanninka, haka za mu ci gaba da tsaron shi har zuwa zuri'arka ta ƙarshe. Don haka ka kwantar da hankalinka ka tafi zuwa aikinka. Za mu tafiyar da komai bisa ƙa'ida, alƙawari da amana." Ko da jin wannan batun sai farin ciki ya lulluɓe sarkin yaƙi Amzad, nan take ya ɗaga hannun shi na dama zuwa sama yana baiwa hadiman inkiya. Aiko sai suka ɓace ɓat daga cikin fadar kamar ba su taɓa wanzuwa ba a wajen. Faruwan hakan ke da wuya sai sarkin yaƙi Amzad ya yi ajiyar numfashi sannan ya dubi Musaira ya ce, "Ya shugabata, ki gafarce ni bisa sanya ki cikin wannan aiki na sato takubban mahaifinki. Dalili kuwa babu wanda zai iya taɓa takubban face ya kasance jinin sarautar gidanku. Asalin waɗannan takubban gado ne tun daga sarkin farko na birninku, kuma an sihirce su da jinin zuri'arku. Duk wanda bai kasance zuri'arku ba, inda ya taɓa waɗannan takubban ko kuma suka sare shi ko suka yanki jikinsa, sai dafinsu ya zama sanadin ajalinsa. Don haka ni kaina bai isa na taɓa waɗannan takubban ba. Ke ce kaɗai za ki iya ɗauko su a lokacin da muka sami damar sato su." Lokacin da sarkin yaƙi Amzad ya zo nan a jawabinsa sai Gimbiya Musaira ta firgita ainihin ta ce, "Kai sarkin yaƙi Amzad, yanzu ta ya za mu iya sato waɗannan takubban alhalin koyaushe suna jikin mahaifina, kuma ko me kake taƙama da shi na shiri ba zai iya tasiri a kansa tunda yana tare da Boka Hidainu." Sa'ad da Amzad ya ji wannan batu sai ya gida kai ya ce, Ta gida kai ya ce, "Tabbas duk abin da kika faɗa gaskiya ne, amma kin san su ma babu abin da za su iya yi mana cutarwa, kuma ki sani shi yaƙi ɗan zamba ne. Da izinin abin dogaro sai mun samu nasarar sato waɗannan takubban na mahaifinki don ceto rayuwar Gimbiya Lasmin da Yarima. Ina kuma shawartar ki da ki yi taka tsantsan da alaƙar ki da Yasmin, kuma ki iya sanin lafazin da za ki yi mata magana saboda akwai alamar kishi zai iya haɗa ku a kan Yarima." Ko da jin haka sai dariya ta ƙwace wa Gimbiya Musaira ta ce, "Haba sarkin yaƙi, shin ka manta ne cewa Yarima ɗan uwana ne na jini? A kan wani dalili zan yi kishi da Lasmin?" Amzad ya yi murmushi ya ce, "Tabbas Yarima ɗan uwanki na jini, amma nasabar taku ba za ta hana faruwar soyayya ta ƙulla tsakaninku ba, tunda iyayenku ne 'yan uwan juna, ko kuma ke ma kin manta da hakan?" Musaira tana jin haka sai ta sauya hirar tasu ta ce, "Yanzu dai ka yi min bayanin ta yadda zan iya zuwa inda sarki Lamuru yake har na sato waɗannan takubban." Yayin da sarkin yaƙi ya ji waɗannan tambayoyin sai ya kawo gauron numfashi ya ajiye, sannan ya dubi Musaira cikin nutsuwa ya ce, "A halin yanzu sarki da Boka Hidaini suna nan a cikin dajin da muka baro su suna ta bincike a kan yadda za su gano inda muke. Bisa binciken da na yi, sai sun yi kwana 7 suna bincike sannan za su gano inda wannan gidan na sihiri da muke ciki yake, wanda na gaje shi tun iyaye da kakanni. A halin yanzu na ga wani ayari na maƙiya suna kan hanyar zuwa dajin da sarki da suke. Don haka ya zama mana dole mu ɓatar da kamanni mu je mu riski waɗannan fataken mu shiga cikinsu don mu isa inda sarki suke. Dole za a samu wata mu'amala da za ta haɗu tsakanin sarki da waɗannan fataken. Damar da za mu yi amfani kenan da ita mu sace waɗannan takubban." Lokacin da sarkin yaƙi Amzad ya zo nan a bayaninsa, sai Musaira ta jinjina kai cikin matuƙar tsananin damuwa. To makaranta, a nan ne littafin Kisan Gilla littafi na 4 ya zo ƙarshe. Marubucin ya ce, mu haɗu a littafi na 5 domin jin ci gaban wannan ƙayataccen kuma ƙasaitaccen labari. Kuna sauraron littafin ne daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV.
Ku danna subscribe Domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode,